Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon ya mace kashi na 27. Washe gari tun misalin ƙarfe 8 Abdullahi ya kira wayarta kamar ba za ta ɗauka ba, can kuma sai ta ɗauka. Shiru ta yi tsawon lokaci zuwa can ta ji ya gyara murya ce, ki shirya za mu je gida. Ba tare da ce komai ba ta katse wayan, sannan ta tashi ta yi wanka. Bayan ta fito tana shirya tana tunanin Hajiya. Rabon da ta ji motsinta tun kafin auren nan nata. Abi ta ce ko ta daina sona ne? Ya kamata in je in ganta. Ci gaba ta da shiryawa, bayan ta gama ta koma gado domin wani irin ciwo kanta ke mata kasancewar ba ta yi baccin cikin dare ba. Sai misalin ƙarfe 9 Abdullahi ya shigo, ko da ya ga bata gaida shi ba bai mamaki ba, sai da gani idon ta ya kumbura ya sha mamaki. Miƙa ta ɗauki hijab ta saka, sannan ta gaba da haka ya biyo bayan ta zuciya shi cike da fargaba har suka isa gidan babu wanda ya magana. Kai tsaye falon Abba suka shiga inda suka kama shi da Bashir. Suka same shi da Bashir. Bayan sun gaisa Abba ya kira Mami cikin waya, bayan ya iso ya ce ga Abdullahi nan ya zo. Dan hankalin ke ƙara nutsuwa na ce ki zo a yi a gaban ki. Jiya ya kalli Abdullah sannan ya ce jiya na ji labarin kana so ka hana Nur aiki, shine nake son sanin dalili. Yawo Abdullah ya haɗe tare da satan kallon Nur sannan ya ce Abba kawai dai bana so ne. A'a akwai ba komai dai da hujja ake, idan kana da matsala da aikin ka gaya min, ko kana ganin ba za ta iya tsare mutuncinta ba ne a wurin aikin. Ta gefe ido ya sata kallo tare da cewa a'a ba haka ba ne Abba. Shigar banza take ne idan za ta fita. A'a Abba ba haka ba ne. To ka ga yan dalili. Shiru Abdullahi na tsawon lokaci zuwa can ya ce ba ta dawowa da wuri, sai na dawo ina jin yunwa ita ba ta nan. Nawa Nur ta yi da nufin yin magana Abba ya saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu tare da cewa ina zuwa. Hankalin shi ya mayar kan Abdullahi tare da cewa ina jin ka bayan wannan fa, sannan kuma Abba ba ta jin magana na. A lokacin nuna mata bana son abu lokacin take fara ko ta amsa min an jima in ga ta sai in ga kuma ta ƙara yi. Kwanaki har kuɗi na bata masu yawa don ta ringa jin magana ta, amma sai da ta yi abin da ta yi niyya. Kuɗin da ka bani suna nan na ajiye maka a ɗakin ka, kuma ba akan haka ka bani kuɗin ba ai. Nur ta ɗago da sauri ta faɗi haka, don haka kowa na falon ya bi ta da kallo. Bayan ta shira bai ce dama haka kike da tsiwa, kuma akan menene baki kuɗin? Ai bai kamata ki ijiye mishi ba, rarrashi ne ai, ashe baki haka kike da rigima Nur? Baki Abba ya kama yana kallon ta. Tuni ta fara share hawaye cikin kuka ta ce Abba wallahi ba haka ne, kuɗin da ya bani na dakatar da Nur, dakata Nur da Allah. Da Annabi ku zauna lafiya. Ba na son dalilin ka ji dan Allah ni wallahi raina yana ɓaci akan littafin nan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba na son sanin dalilin kuɗin da ya baki. Komai dai menene? Ina kyautata zaton ya baki ne dan ya sawo kanki. Kuma akan menene ma ba wani abu ba ne, ai mijinki ne. Yana da daman da zai lallashe ki ko ta wani irin hanya ne. Saboda rashin kunya yana cikin magana ki ce na nan kin ijiye mishi a ɗakin shi, kin ga shi bai ma fa san kin aje ba. A tunanina shi ya faranta miki rai ne, sam ban tsammaci haka daga gare ki ba. Hawaye Nur ne ya zubo ta sa hannu ta share yayin da ta ji Abba ya ci gaba da cewa sai maganar rashin dawowa da wuri. A baya can na taɓa tambayar shi ya ce min babu matsala kina dawowa da wuri kuma kina girki, lokacin tsasuwanki ya canza ne yanzu. Cishe uwa ta ce Abba so ɗaya ne fa, kuma shi ma wallahi da gangan ya dawo da wuri dan yana so ya hana ni aiki ne kawai. Lumshe ido Abba ya zuwa can ya buɗe tare da cewa ki dinga ƙoƙarin kina koma gida da wuri Nur. Sannan idan ya nuna miki abin da bai so, idan har bai saba alkhairi ba, da Allah ki guje wannan abin, kuma ki ga yaran kalaman da ke furta, ina nufin kafin ki magana ki dinga taunawa. Miji fa ba abun wasa ba ne. Jiya ya ga Abdallah tare cewa kai kuma kai haƙuri, babba da haƙuri aka san shi. Duk Abdallah da saurayi ce Abba na yi rantsuwa fa. Ka je ka yi azumi domin ba daidai ba ne dan ta maka laifi a cikin gida ya shafi aikinta. Ka zama mai ƙarfafa mata gwiwa akan aikinta, wannan burinta ne, bai kamata ana hukunta ta da shi ba. Cikin sauri Abdallah ya shafa sumar tare da satan kallon Nur. Bayan Abba ya gama musu nasiha sannan zai sallame su. An yi ta koma gida Abdallah ya kalle tare cewa karo na farko da kika fara cin nasara a kaina. Insha Allah ki na farko kuma ki na ƙarshe. Ba za ki sake nasara a kaina ba. Kar kina cewa aikin je an ja min kuɗi na ki aje min kuɗi na shikenan, kar ki aje aikin. Na yi alƙawari daga wannan shari'ar ta su Awwal ba za ki ƙara marmarin amsan aikin wani ba. Sai na cire miki sha'awar aikin gaba ɗaya a zuciyarki. Na san ba akan kuma kike min hakan ba. Suna ne da baki. Amma duk zan yi maganin abin. Titi kawai Nur ke kallo ba tare da ta tanka mishi ba har ya gama yayi shiru. Suna isa ta buɗe motar ta fice bayan ta bi da kallo sane da ya data motar sa ya bar gidan. Bayan ta shiga gidan a falo ta zauna zuciya cike da tunane-tunane. Bayan kusan mintuna 30 da zamanta daga ta ga kiran Bashir ya shigo kiranta da sauri ta ɗauka ta da salama bakin ta, Nur kina ina yanzu? Ina gida. Abdallah fa ya wuce. A jan zuciya Bashir ya sani ya ce na kira ki ne in tambaye ki jiyan bayan na soki a gida da daddare kun sake faɗa da Abdallah ko? Shiru ta tsawon lokaci tana mamaki yadda aka yi Bashir ya sani. Wata zuciya ta ce to ya aka yi ya sani, ko dai dama bai tafi ba ne yana jin duk abin da ya faru. Wannan tunanin yasa ta ce eh akan me bai so kika dawo ba ne? Ƙara rubuta hannu ta yi hankali a'a ba haka ba ne yayi Bashir, kawai ina shigowa na same shi da wata. Fashewa hannu ta da kuka a lokacin da Bashir yake cewa inna lillahi. Jin ta bashi da kuka ya fara sumar shi tare da cije labbansa. Jin kukan nata ƙara ƙarfi ce ya isa. Ki daina kuka, ya san kin gansu? Cikin ta ce eh.
Wai yana ce min wai ƙanwar abokinsa ce, hanya ya rage mata. Shiru Bashir ya yi tsawon lokaci yana cigaba da sauran kukan Nur zuwa can ya ce ya isa haka, ki haƙuri ki daina kuka. Ya isa, ni wallahi idan ki kawai na gani na gane akwai abin da yake faruwa. Domin ba haka na sauke ki a gida jiya ba. Na san babu daɗi, amma ki haƙuri ki addu'a, kuma kar ki ce za ki gaya wa kowa domin babu wanda zai fahimce ki a yanzu. To ni shikenan haka zan ta zama ba zan yi farin ciki ba yaya? Wani irin aure ne wannan? Gaskiya ni bana jin daɗin rayuwa ta rasa gane amfanin auren nan. Nur, koma dai menene ki ƙara haƙuri kin ji, insha Allah wata rana komai zai zama tarihi. Abdallah na son ki kuma wallahi baya so na. Kawai takurawa rayuwa ta yake da ni yayi. Ya riga ya tsane ni, shi yasa ya lalata min rayuwata. Na tsane shi wallahi, haushi yake bani, bana son ganin sa. Nur, abin da nake so da ke, ki sa wa zuciyarki haƙuri, tunda ya ce ya hanya rage mata wataƙila haka ɗin ne. Ki kori duk wani tunani a zuciyarki, sa abin da ya gaya miki a zuciyarki hanya ya rage mata. Cikin sauri Nur ta katse kiran tare da kallon wayar, gaba ɗaya ji ta yi komai ma haushi yake bata. Da haka bata yi girki, wanka kawai ta ta gyara gidan saboda tsabar damuwar da take ciki har ramewa ta yi. Abdallah bai shigo ba wajen ƙarfe 9 ya dawo. Bayan ya yi wanka ya ga Nur bata ije abinci ba, kai tabbatar masa bata yi ba. Sarki falo ya tsaya riƙe kugu cikin tunanin tunani har hanyar da zai bullo mata. Rasa abin ya sa shi wucewa gidan mami abinci ya ci sannan ya dawo. Har nufi ɗakinsa tunanin Nur ya faɗo masa, don haka ya nufi ɗakin ta ya tura ƙofar tare da salama a bakinsa. Kwance ya same ta kan gado ta ture a cikin bargo. Daga yadda take kankame jiki ya gane ba ta da lafiya. Da aka ya ja bargon tare da taɓa jikinta tare da faɗin, me yasa baki kira ni ba na taho miki da magani? Ƙara kuɗin dinewa ta ba tare da ta ce komai ba. Gana aka yi sake cewa tun yaushe zazzaɓin ya kama ki? Wannan karon ma bata ce komai ba, da aka ce ki min magana mana. Shiru ta yi tare da jin jikinta ta rufe da kyau. Ganin haka Abdullahi ya zauna bakin gadon, kallo ya bita da shi tsawon lokaci sannan ya miƙe fita. Bayan kusan minti 15 ya dawo da ruwa da magani hannunsa, a kanta ya tsaya tare da cewa tashi ki sha wannan kafin gobe mu je asibiti. Ba tare ta je ba ta ce ni lafiya ta lau. Na sani na san lafiyan ki, tashi ki gani. Ƙara lafiya ta yayin da take jin shi akan ta har yanzu bata ji wani canji a kansa ba. Baya ga haka ɗan uwa kamar yadda suke yi tun a gida. Hatta abin da ya shiga tsakaninsu bata son tuna san bata ga abin na shirin mata yawo a kai ne take saurin kawar da shi. Tsawon lokaci Abdullahi na jiran tashi Nur, bayan ya tabbatar da ba za ta tashi ba nan haba nan Nur ta tashi ki sha, haba mana Nur. Ki tashi ki sha magani ba dan halina ba sai dan ki samu ƙwarin jikinki. Ko kin fi so ki ta kwanciya ne? Dan Allah ki taimaka wa kanki ki sha magani. Sun kanta ta da tashi ta zauna ta amsa maganin ta sha sannan ta sha ta sa tagumi yayin da gashin kanta ke lilo a gadon bayanta. Kallon Abdullahi ya ƙara mata sannan ya murmushi tare da cewa Allah ya baki lafiya, dan kuma ni ne na bata miki rai, ki haƙuri ki bar zama da damuwa. Ina har kin ga na yi abin da ranki ya ɓaci ba da gangan ne ba, aka sai aka samu, amma haka kawai bani da burin da ga da ya wuce na faranta miki rai. Ki haƙuri zan kiyaye gaba kin ji, ba zan ƙara ba. Kunnen shi ya riƙe da duk biyun duka biyu idon shi akan ta. Sanyi kan Nur ta ji a cikin ranta duk da cewa bata san akan me yake bata haƙurin ba. Akan rigimar da ta yar na aiki ne ko akan kamo shi da yayi da ta yi da mace, ko kuma akan maganar kawo mace da ya a gidan ne, domin yanzu shine tafi tsaya mata a rai. Tana cikin wannan tunanin ta ci ya ɗauko bindin gashin ta ya dawo da shi ta wuyanta ta gefe ɗaya tare da cewa kalla ko dan kitso ba kya yi bare lalle kuma ai da ba haka kike ba, wannan kan naki rabon da ke har na manta. Na daina aski ma zan yi. Nur ta faɗa ba tare da ta kalli inda yake ba. Sha ba tare da ya kalle ta ba ya murmushi tare da cewa ya mafi ai idan kin shirya ki zo in kai ki inda ake min askin mata. Kawar da kai Nur ta yi domin ba haka ranta ya so ba, so sai ta ɓata ran shi. Ji ta yi ya sake cewa dan Allah ki saki jikinki kuma kwantar da hankalinki. Shiru ta yi mishi. Tsawon lokaci ya ɗauka a zaune, lokaci bayan lokaci yana satan kallonta. Idan ta ji yana rufewa, da haka ta ware ido tare da cewa ka tafi bacci nake ji. Lumshe ido Abdullahi ya tare cewa ki kwanta abinki ina nan zan ga ɗinki. Ƙarshe maganar ya tare miƙe ya ɗauki filo ya kwanta a ƙasa. Ganin hakan da ta kasa kwanciya ta ɗauki tsawon lokaci haka. Zuwa can ta kwanta tare kuɗin cikin bargo a ƙarƙashin zuciyarta ta san bata ji daɗin kwanciyar a ɗakin ba. Sai dai kuma yadda ya kwanta a ƙasa ya sa ta jin sauƙi. Misalin ƙarfe 2 da wani abu ta farka hankali ta buɗe tare da kallon wurin kwanciyar shi, har yanzu yana kwance idon shi biyu yana ta aikin danna waya. Da haka ta maida hankalinta kan wayar. Nan take maganar kaka ta dawo mata dalilin ganin kamar ganin ba wayar ɗaya da ya saba amfani da ita ba ne. A cikin zuciya ta ce kenan wannan wayar sai ya fita aiki amfani da ita ko kuma tsakiyar dare. Tunanin ta shiga yi kala-kala har tsawon lokaci da bata ankara ba ta ji an kira sallah. Miki Abdallah da ta yi gani ya yi satar saurin rufe ido. Bayan ya shiga bayan da ke cikin ɗakin ta ce a cikin zuciyarta yanzu wai wannan ne mijina? Shine wanda zan rayu da shi har abada? Har mutuwata? Allah me yasa ka jarabce ni da auren shi a halin nafi kowa sanin halinsa? Na tsane shi saboda halayyarsa. Ya girma bai san ya girma ba. Fitowar shi bayan ya sa ta sakin tsayartaccen ajiyar zuciya. Abdallah kuwa kallon Nuru ya kaɗan sannan ya juya ya fita yana ɗaure da tawul.
Miƙe hannu ta shiga bayan har ta idar da sallah, ta kasa cire zargin sa a ranta. Da haka ta nufi wurin madubin da take hangen wayoyin nashin. Duk biyun ta ɗauka, wadda ta gani hannunsa ta danna sai a rufe take. Da haka ta duba ɗayan yayin da ita a buɗe take. Sun ta kanta ta yi da son buɗe wayar. Da haka ta fara tunanin abin da zai iya sa a matsayin mabuɗinsa na sirri. Sai ta saka ganin bai buɗe ba ta sa na Bashir, shi ma dai bai buɗe ba. Da haka ta sanya ta sa ta yi shiru. Zuwa can ta yi tunanin rubuta na mami ya faɗo mata. Yin wannan tunani ya sa ta shiga danna wayar cikin sauri tare da waiwayen bayanta. Bata ankara ba ta ji an zare wayar a hannunta, da haka ta jiyo yayin da suka yi ido biyu da Abdallah. Fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Ya jiki?" Ba tare ta amsa ba ta koma bakin gado ta zauna tare miƙa mishi waya ɗayan wayar da ke hannunta. Ta kowa yayi ya amsa yana binta da kallo a lokacin da take cewa, "Ka buɗe min wayar ka bani aro." Nan da nan Abdallah ya ɗaura fuska tare da cewa, "Me yasa ne ke ba kya son a zauna lafiya? Har yanzu kin ki canza hali, kina damun kanki da yawa wajen ƙoƙarin saka ido akan abin da bai shafe ki ba. Yanzu idan na baki wayar kin duba, me yayi amfanin hakan zai miki? Kina da wayar ki, ina ruwarki da tawa? Ko kuwa dai har yanzu kina nan da zargin wadda kika saba ne?" Tuni ta kawar da kai, don haka ta ci gaba da cewa, "Ba na son irin wannan. Ke irin wannan maganar ma gaba ɗaya ba na son ta a tsakaninmu. Ba ki da wata alaƙa da wayata. Daga an rufe wannan sai ki ko wancan. Duk na gane take-taken ki, auren ne kawai ba kya so. Kuma abin da baki sani ba, tabbatarwa da jama'a zargin naki a kaina ba shine zai kashe aure ba. Igiyar aurenki a hannuna take kuma ba zan taɓa sakin ta ba. Idan kin ga dama ki saki jikinki ko kar ki saki, ya rage naki. Dan kin ga ina lallaɓa ki ne kawai." Miƙewa Abdallah ya fice yayin da Nur ta bi shi da kallo har ya fice, a cikin zuciyar take cewa, ai daman tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Wunin yau addu'a ce ta Allah ya sassauta mata damuwar da take ji a cikin ranta. Alhamdulillah, kafin Abdallah ya dawo ta samu nutsuwa. Da haka lokacin da ya dawo har samu har sanda zuwa ta mishi. Bayan amsa ɗakin sa ya shiga, bayan yayi wanka ya fito falon ya ci abinci sannan ya koma ɗakin sa. Gani ya wuce ɗaki sa Nur ya yi murmushi tare da bai son zama wuri ɗaya da ni saboda kar na sake tayar da wata maganar. Tun daga ranar Abdallah ya rage shigewa Nur, sai dai duk wani abu da nake take buƙata yana ajiyewa, ba abin da take nema ta rasa. Yau ne ta kama zama na biyu, don haka tun daren jiya hankalin Nur yake ka a tashe domin sun yi da Aisha za ta turo da muryan da ta ɗauka, amma har ƙarfe 8 da safe babu labari. Kusan tare suka fito da Abdallah, sai dai ya riga ta fita gidan sa ne ita ma ta fice cikin kyakkyawan motar ta. Ai ni tun ranar farko na gane ita ce, kawai ban gaya maka ba ne. Kuma na duk iya ƙoƙari na an ga ta bar aje musu aikin amma ta ƙi. Rigima muka yi sosai akai har su Abba sai da suka saka baki. Amma wallahi yarinyar nan ta ƙi. Abin da ya bani mamaki, kuɗin da na bata ma toshiyar ma baki ta mayar min da su ɗaki na ta ice. Fashewa Awale da dariya tare da cewar, gaskiya akwai aiki a gaban Kabella. Ba da Allah ya sa lauyan na da wayo ba fa shikenan. Na ji mamakin da na ga Nur a kotun tana magana cike da ƙwarin gwiwa. Kuma wallahi idan ka ga yadda take mai da raddi, kai ka ce tunda take duniya bata san daga inda na fito ba. Har ido huɗu muka yi da ita amma sai ta yi saurin kawar da kai. Sa'ar da muka ce alƙalin na da zafi sosai. A wancan zama ta ce za ta kawo shaida, yau kuma ta shiga kotu babu shaida ko ɗaya. Aka yi watsi da ƙarar. Ba ƙaramin ƙoƙarin lauyan ya yi ba wajen ba da hujjar ƙoran karan. Dariya Abdullahi ya tare da cewar, abin ka da ƴar koyo. Ai da sai ta nemi afuwa ko ta sa a sa mata wani ranar, amma da ke ba ta ƙwarewa ba sai ta fito a haka. Eh to ai mu hakan yi mana daidai. Kai kana tunanin idan maganar nan ta fashe ina zan sa raina? Wannan karon ma dariya Abdullahi ya tare cewa, sai ka gode wa Allah kuma ka ƙara gode min. Yana suka ci gaba da yi ganin yamma ta yi, Abdullahi ya miƙe, da haka shi ma Awal ya miƙe suka fito tare. Bayan sun fito salama suka yi da kowannensu ya hau motar shi. Anya Abdullahi ya tsaya yayi sallah sannan ya wuce gidan mami domin ya ci abinci. Yana ji a jikinsa Nur tana can ai cikin damuwa ba za ta yi girki ba. Da haka ba zai koma gida da wuri ba. Misalin ƙarfe 8 ya isa gida, mamakin sa abinci ya gani jere ɗakin sa ya wuce ya wanka sannan ya fito falo tare da kwala kira wa Nur ɗin. Amsa ta yi sannan ta fito dan daga nesa ta ya zuba mata idanu har ta ƙaraso ta zauna tare da cewa, sannu da zuwa. Yawa ya gidan? Abdullahi ya faɗa fuskarsa ɗauke da mamaki. Amsa Nur ta yi ƙasa ƙasa, muryar shi ta sake cewar, daga gida nake, su mami na gaida ki. Wani mara ƙarin ƙasa ƙasa ce, ina amsawa. Shiru ne ya biyo baya zuwa can ta ce, ka ci abinci a can kenan? Ai da kamo waya da ban yi ba. Lumshe ido ya tare cewa, yi haƙuri. Miƙe hannu ta yi da nufin barin wajen. Ganin haka Abdullahi ya ce, zo. Dawowa ta yayin da ya nuna mata gefen shi tare da cewa, zauna a nan. Nesa da shi ta zauna bayan ya gama kare mata kallo ya ce, ki sa abinci kaɗan in ci to. Miƙa ta ta sa mai. Satan kallon ta sannan ya fara kaiwa bakinsa tare da cewa, Awal ya ce min ya ganki a kotu yau. Ba tare da ta ɗago ta kalle shi ta ce, eh abinci. Eh abinci. Abdullahi ya sake kaiwa bakinsa tare da cewa, shine ko ki nuna kin san shi? Wannan karon ma bata kalli inda yake ba ta ce, idan mun haɗu a wani wajen ma gaisa. Jikin jinjina kai Abdullahi ya yi zuwa can ya ce, to ya kotun?
Gane inda ya nufa yasa ta ce, ba gaya maka an yi watsi da ƙaran ba ne? Subhanallah, hanya muka haɗu ai ba mu yi maganan ba. To ke kuma sai ka ce wadda bata san aikin ki ba? Ai da sai ki ce a miki alfarma a ɗage sauraron ƙaran. Ko ba ke bace lauyan mai ƙara? Cikin sauri ta ɗago ta kalli Abdallah sannan ta ce, idan na roƙa ka sa wata ranar zama ina tabbacin kafin ranar na samu shaidan ne? Lamshe ido Abdallah ya tare cewa kuma haka ne. Kallo ya bita da shi tsawon lokaci. Ganin babu alamar damuwa tattare da ita ya ji farin ciki shi ya ragu. Sake-sake da zuciyarsa zuwa can ta ji ya ce, tashi mu je. Gaban ta ji ya faɗi sosai. Tuna wannan kalmar ta sa wata ɗaya ko biyu baya da haka ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi. Yadda ta ga yanayin idon sai ya tabbatar mata da abin da zuciyar take raya mata haka ne. Muryar shi da sake jina ta, tashi mu je mana. Sun tanganta ta cewa, mu je ina? Ɗaki na, Abdullahi ya faɗa cike da ƙwarin gwiwa. Bani da lafiya. Shiru ya yi tsawon lokaci zuwa can ya ce, me yake damun ki? Ciki na ke ciwo. Shiru ya yi tsawon lokaci zuwa can ya ce, ya miƙe tare cewa shikenan. Ɗakin sai ya shiga ba tare da ya waiwaya ba, da haka ita ma Nur ta miƙe ta shiga ɗakin ta rufe ƙofar. Shirin kwanciya ta yi ta kwanta cike da tunanin halin shi. Washe gari ko karyawa bai tsaya bai wuce abinsa. Aikace aikacen ta na gida sannan ta zauna ta karya. Wallahi kana dai gani na ne kawai Awwal, amma yana da damuwa. Kaga na farko na kasa shawo kan Nur har yanzu. Na biyu kuma wannan matsalar ta Bilkisu ke ƙoƙarin bijiro da ita. A da bana fargaba amma nacin Bilkisu a yanzu yana ɗaure min kai. Sannan ita kanta Nur ina ganin kamar tana tare da Bilkisu dan tana yawan min zancenta har da ƙoƙarin bani shawara in amsa yarinyar. Cikin sauri Awwal ya waiwayo ya kalli Abdallah tare da cewa, haba, ko da na je. Tunani na yi ta yi akwai wadda ke nuna mata zuwa kotu kuma ka san tsaf Nur za ta aikata. Dalili ko shine ita har yanzu fa faɗa take da aurenka. Ba ma auren na ba ne Awwal, ita dama can haka take, ta fiye sa ido da shiga cikin lamarin da bai shafe ta ba. Ta daɗe tana min haka a baya. Har yanke alaka da ni ta yi na yi da ita, kuma lokacin hankali na ya fi kwanciya. Ban san yadda aka yi ba na tsinci kaina da son aurenta. Wallahi da ban san ina son ta ba. Tsawon muna gida. Rana ɗaya zuciyata ta raya min na kasa sukuni har sai da na gaya Baffa sannan hankali na ya kwanta. Wani abu da zai baka mamaki, duk da cewa na san ba so na nake ba, na dage aka yi auren a haka. Domin lokacin ji nake kamar idan ban same ta ba wani abu zai iya faruwa da ni. Ta yadda zan kare rayuwata cikin baƙin ciki dan lokacin gani nake kawai saboda ni aka yo ta, da ni kawai ta dace. Ni kaina yadda kace kana son ta lokaci ɗaya abin ya bani mamaki. Bai kuma bani mamaki ba. Dama ganganci na a ce tsakanin kai da Bashir a rasa mai aurenta. Dan ba lallai ku samu kamar ta a waje ba. Amma da na fi tunanin da Bashir za a yi dan na ga suna shiri sosai. Shakuwa ce kawai, shi ma ya kusa auren bayan sallah. Masha Allah ya samu yarinyar kenan. Dama ce yana da budurwa ai sun daɗe tare. Ban ɗauka ma har zan riga shi aure ba fa. Komai lokaci ne ai. Da Allah ya kawo ma ai da yanzu Nur na da tsohon ciki. Wani irin kallo Abdallah ya wa Awwal tare da cewa ya za a yi ta yi ciki da wannan yarinyar, na yi ciki da wannan yarinyar. Ni ba ma wannan ba, bana ma wannan tunani. Ƙara ta ƙara girma tukunna. So nake gaba ɗaya hankalin ta ya dawo kaina. Duk da ta zama wani iri, ba ta kwalliya ko da yaushe tana rufe jiki ruf. Jikinta ya fi sauƙi gani lokacin da tana gida. Fashewa Awwal da dariya tare da cewa lokacin ta ɗauka duk ɗaya ne, yanzu ko ta san akwai abin da zaka iya nema a wajenta. Murmushi kaɗan Abdallah ya zuwa can ya ce, na fara gajiya da halinta. Idan na gaya maka wani abu zaka yadda? Ba tare da Awwal ya kalle shi ba, me zai hana? So ɗaya na taɓa kusantar Nur, shi ma da ƙarfin tsaya. Waigowa Awwal da sauri ya kalli Abdallah tare da cewa ko kaɗan ban yi mamaki ba. Yau dai sauran kwana 6 a fara azumi. Ka mai da hankalinka a kanta domin ka guje wa zunubi ka kwashi lada. Insha Allah kafin wata shekara na yi aure ni ma na gaji da kwana ni ɗaya. Guntun murmushi Abdallah tare da cewa yanzu maganar shiga kotun nan jibi zan fuskanta kuma shine a gabana. Eh to gaskiya amma fa na so ka ɗauki lauya fa. Bana ganin abin zai zama wani abin wahala. Ina fatan idan an shiga jibin maganar ta mutu kenan. Allah ya sa. Kai da kake da lauya a cikin gida mu? Murmushi Abdallah ya tare da cewar wannan me ta iya? Ban so ma ta san maganar gaba ɗaya, idan ta sani tana iya kwaɓa min lamura. Wannan karan ma murmushi Awwal ya tare da cewa Allah ya shirye ta to. Washe Nur ce ta tafi a hanyar ta koma gida ita da Aisha. Nur ce ke jan motar tana sanye da hijabi har ƙasa wadda ya matuƙar dacewa da kafar da fatar ta. Jin Aisha yawa Nur ta waiga ta kalli Aisha. Inda ta rafka tagumi. Kawar da kai Nur ce tare da cewa ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce insha Allah. Idan mun gabatar da duk abin da zai zama shaida sai mu sake shigar da ƙara. Sannan an sace wayarki ne don kar ki ba da shaida. Kuskuren mu shine rashin tura mun shaidan tun kafin a fara zaman kotun. Gaban Nur ne ya faɗi tunawa da ta yi da Abdallah, a cikin zuciya ce ko da an tura mun yana iya gogewa. Kuma tana yiwuwa yana da hannu ko suna da hannu shi da Awwal akan sace wayar Aisha. Wani haushin ya kama Nur don haka ta shiga ido. Ta daga ido ta kalli Aisha tare da cewa yanzu kin ga ke ce a wulaƙance.
Ki neman a tabbatar mishi da abin da kike ɗauke da shi nashi ne. Shi kuma yana ƙirarin ba nashi ba ne. Bai ma taɓa kusantar ki ba, shiri kika mai. Akwai wani abu da na lura da shi wanda ina tunanin ke har yanzu baki fahimta ba. Kallon cikin ido Aisha ta yi, muryar ta sai ta ce, ina jin ki, gaya min. Hanyar ta fuskanta tare da cewa, kar ki ji haushi na, fahimta na ne zan faɗa. Akwai wasu abubuwa da in na zauna da mutum, ko da zama ne na ƙanƙanin lokaci, nakan iya fahimta daga halayen shi ko ta hanyar yin magana da juna. Na fahimci Awal ba Awal ba ne kaɗai ya taɓa kusantar ki. Yanayin ki ya nuna kamar ba kya tsarewa kanki mutunci. Ya mutsa fuska ta yi zuwa can ta ce, ban fahimce ki ba. Lamshe da Nur ta yi sannan ta sake cewa, ina nufin yanzu da a ce wannan maganar za ta kware yau a miki yadda kike so, ba za yi sa ki nemi miji ki aure ba. Ma'ana wannan ba zai zama wa'azi a gare ki ba. Shiru Aisha ta yi na tsawon lokaci zuwa can ta ce, me yasa kika ce haka? Dalilai suna da yawa, amma ga kaɗan daga ciki. Da a ce Awal ya baki kuɗin zubar da ciki da babu mai jin kanku, kuma bayan ya ƙi baki kowane irin taimako, ki da kanki kika yi yunƙurin zubar da shi. Kin fitan cikin sa ki dagewa Awal ya amsa cikin tare da hidimomin shi. Sannan na fahimci mutumin nan da ke miki jagora baki da wata alaƙa da kusa da shi. Jikina na bani kamar shi ma saurayinki ne. Kina mamaki Aisha ke kallo. Take kallon Nur, mamaki ya kama ta cikin ta ce, yarinyar nan fa na girme ta, ni ina zaton ta yi karatu bayan har tana kama aiki, me nake yi? A ina kuma na tsaya? Murya Nur ta ji tana cewa, amma fa tunanina ne wannan. Cikin sanyin jiki sai Aisha ta ce, na gane, amma wallahi Awal ne ya fara kusanta ta. Duk da cewa ina da inda muka fara haɗuwa a waje ne da mutanen arziki ba. Wajen taron maza ne da suke zuwa domin motsa jiki. A nan muka haɗu da shi. Zan dakata nan, kar ku manta ku subscribe, ku like, ku page na gaba.